Media.
Akramakallahu, ga ka a wajen wannan taro, kuma duk masu kallo da sauraro za su ji cikakken sunanka daga gare ka.
To, sunana Umar Isa, wanda ake laƙabi dai ake cewa Baban Shehu. Allah saka da alkhairi, masoyinku kuma ko.
Na'am, sai dai wannan taro an shirya shi ne domin ƙara wa juna sani. Wanne alfanu aka gani game da wannan taro, kuma shi kansa taron me yake nuna wa al'umma, musamman sha'irai masu yabo ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Gaskiya ne, wannan taro da aka yi ya ba da fa'ida, musamman bawa malamai dama da suka yi jawabai akan me makarimul akhlaq na manzala. So malamai sun yi bayanai na ɗabi'o'in manzala, kuma kamata yi dama duk mai yaban manzala ya zama shine akan ƙadamin koyarwar manzan Allah, saboda akwai abin da ake cewa haɗari a kai, irin abin da malamai suke cewa sayyi'a ta makusanta Allah hasana ce ta masoya Allah na kusa da shi. Misali, idan fa yaro ɗan ƙarami ya ɗau hular babansa isaka, idan babban ɗansa ya ɗau hular ya sa, ya kake gani? Ai kaga yaro in ya ɗau ƙaramar hular isa, dariya za a yi masa a ce wasa yake yi. Amma in babban ɗansa ne ya ɗauka isaka, faɗa za a yi masa, haka ne ko? To me yaban manzan Allah shine mutumin da ya kamata a ga makarimul akhlaq na Annabi Muhammadu a jikinsa. Wataƙila wani zaka je yana taɓa da sifar manzan Allah. A ƙa'ida duk inda aka faɗi sifar Annabi, tabbas sai manzan Allah ya zo jan. To dan me kai da kake faɗar sifar Annabi ka ji mutum yana ta faɗar buƙata, ya rasa buƙatar taƙibi, ga kuma sifar annabin yana faɗa. Na ji wani maulidi, ku yi haƙuri, sai na tara wani yana ta faɗa kirarin sifar annabi, amma ai buƙata ya kasa yadda. Sai na ce jama'a, wannan mutumin da yake faɗa da zai ƙudirce niyyarsa, wallahi yau siyasa da annabi. A daren jama'a suke ta waya sun ga manzon Allah. To da haka wannan semina ta ba da fa'ida, kuma wajibi masu yaban manzon Allah dan Allah su kwatanta irin sifofin da aka faɗa. Lalle ne kam ya ba da fa'ida.